Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau shawarar da zan bayar shine akan dan Allah, abin da ya kamata yanzu mu lura da shi shine mu daina sa damuwan wani a cikin zuciyarmu. Wato duk wanda ya ce zai yi da kai, bismillah. Wanda ya ce ba zai yi da kai ba, ka matsa ya wuce. Wato yanzu mutane suna la'akari da wasu abubuwa wanda ko tunaninsu ne ke kawo musu irin haka ne, ni na kasa ganewa. Za ka ga mutum kana tare da shi fa, kana zaune da shi tsakaninka da Allah, amma shi kuma ba don Allah yake tare da kai ba. Kullum da tunanin da yake a kanka, wanda kuma fa shi fa abin da yake yi, kai fa baka yin wannan abun, amma kullum kai ne ake gani kai ne baka yin daidai, shi wannan shi ne mai yin daidai. Wato irin waɗannan abun suna faruwa da yawa. Kwanan nan akwai wani abu da ya faru na wata, suna tare ne irin 'yan uwa ne haka, to kuma irin an haɗu da ƙawaye haka. To sai ya zamana irin ƙawar ɗayan dama ita tuntuni saboda an ga ta samu rufin asiri, tana ɗan business ɗinta, tana abubuwanta da za samu ta taimaka wa kanta, ta rufa kanta asiri. Kawai sai aka sa ai ita 'yar iska ce. So ita kuma wannan wacce ita da take bin nata, ita kuma ita ce mutuniyar kirki, bashin kuma abinda ita wannan ɗin take yi, ita wannan da take sana'a take business ɗin ba ta yin sa. Saboda idan aka ce yanzu za a koma ana tone-tone, ana faɗin wasu abubuwan, abubuwa da dama wanda zai iya jawo babban matsala tsakaninta da dangi. Amma kuma kullum ita ce mutuniyar kirki. Ita wancan ɗin da ta yi ƙaurin suna saboda Allah ya rufa mata asiri, ita kullum ita ce 'yar iska. To abin da yake faruwa kenan shine abin da nake so mu gane yanzu. Mutum ka daina tunanin wasu surutai da za su yi, dangi za su yi, ko wasu ƙawaye ko wasu da za su yi magana a kanka. Kawai ka concentrating akan abin da ka sa a gaba. Ka nemi sana'arka, abin da zai rufa maka asiri, saboda yau in baka da lafiya ba mai ɗaukar naira 1 ya taimaka maka da shi. Yau kana jin yunwa, ba wanda zai taimaka ya baka, sai dai ma su dinga yawo da kai, su dinga cewa ai ka talauce, ai ka yi kaza, ai ka yi kaza. Halin su kenan. Kuma su kullum kai baka damu da rayuwarsu, baka damu da ka shiga cikin lamuransu, baka damu ka yi bincike akan wani irin hali suke ciki ba. Amma su kullum idonsu yana kanka. Don haka yanzu abin da shawarar da zan bayar shine duk wani abu da za su faɗa, duk wani abin da za su ce, su je can su ƙarata, ka daina sa su gaba ki ɗaya a ranka. Ka watsar da su gaba ki ɗaya. Rayuwa. Idan ana nuna maka irin son kai a ciki, ana nuna maka cewa a'a, kai baka da daraja, to ka guji wayannan mutanen, ka janye jikinka daga gare su. Kai rayuwarka, za ka haɗu da mutanen kirki. I'm sorry to say, wani lokacin wallahi bare ya fi ɗan uwanka. Suka ga ka haɗu da bare, kana tare da shi, kuna zumuncin ku, kuna mu'amala, ku yi ku kashe, wanda ɗan uwanka fa na jini ba zai taɓa rufa maka asiri ba, amma wancan baran sai ya rufa maka asiri. To kawai ni dai shawarar da zan bayar shine ya zama na ma sirrinka ba kowa za ka gaya ba. Duk halin da kake ciki kar ma ka nuna musu cewa kana cikin wani hali. Har ma ka fita ba su ma san ka shiga ba, balantana su san ka fita. Ni dai shawarar da zan bayar kenan. So a daina ɗaukar maganganun su, wani abubuwan su, wasu surutan su gabaki ɗaya a daina. Mutum ya daina amfani da shi, kawai ya ci gaba da rayuwarsa, ya nemi abin da zai taimaki rayuwar shi, ya yi abubuwansa wanda shi ne za su fishe shi, amma ba ya tsaya yana ɓata lokacinsa yana tsaya yana sauraron surutansu da ba shi da wani amfani ba. Ni na ganin kamar idan har mutum ya haka, to zai samu kwanciyar hankali, zai samu natsuwa a cikin zuciyarsa, kuma zai yi tunani, zai dinga samun tunani mai kyau idan ya watsa da wani shirme, wa'annan ƙananan maganganu da ake yi, ya zamana ya samu abin yi, ba shi da wannan lokacin. Kullum ya zama yana busy, abubuwan da yake gabansa ma shine a gabansa kawai. Ni dai shawarar da zan bayar kenan.